Ba guda ba ne.
Na'am.
Yau ita in ka ɗauki ƙasar Rasha, ai kaga a wani lokaci da su da China, ai ƙasashen na Turai da duka yankin su America ɗin da sauransu, ai kukan da suke yi har kullum wa'annan ƙasashe za su shigo cikin ƙasashen Afirka. To kuma ƙasashen Afirka ai suna suka tara, kowace ƙasa da irin muhimmancinta a wurinsu, kowace ƙasa da irin arzikin da take Allah ya hore mata wanda suke buƙata. Daga cikin ƙasashen nan namu guda uku, yau babu wata ƙasa wadda ta zame ma ƙasashen nan na Turai da ita kanta Amerika, ba ƙasar da ta zama musu illa kamar tamu wannan uranium ɗin. Sannan ita Rasha ba za ta yarda ba a halin da yau take fatan cewar ta sami yarda na ƙasashenmu na Afirka ta mai da wannan abin ya zama tarihi. Ina
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger, lokacin gabatar da shirin nan na Waiwaye Adon Tafiya, shirin da a duk mako kukan dakonsa domin ganin irin fashin bakin da za a yi akan abin da shafi tafiyar wannan ƙasar tare da bakonmu na kowane mako, Malam Sumaila Ahmadu. Malam Sumaila, barka da lokaci.
Barka da yau.
To madalla, gashi kuma mun sake dawowa a wannan makon inda za mu diba waɗansu batutuwa domin mu ɗan yi fashin baki a kansu. Bar dai mu soma da waton ziyarar da minista na ƙasar Rasha ya zo ya kawo a nan Nijar, inda ya gana da hukumomin wannan ƙasar, ciki har da shugaban ƙasa. Shigon dai wannan ziyarar shine batun rattaba hannu akan yarjejeniya da zai ba ƙasar Nijar sayarwa ƙasar ta Rasha ƙarfen uranium, da kuma batun waton gina wata cibiya ta makamashi ta nukiliya. Ya kike kallon wannan hulɗar da aka kulla tsakanin ƙasar Rasha, wanda abu ne da ya kamata a ce tun da daɗewa an yi wa Nijar shi, sai a yanzu ne kila za a ci more wannan al'amarin?
To, alhamdulillah, muna isar da godiyarmu zuwa ga Allah da ya halicce mu. Muna kuma isar da godiyarmu zuwa ga gidan tele da radio na Canal 3 da kuma 'yan uwa waɗanda suke kallon mu suna sauraron mu. Alhamdulahi, lalle akwai babbar tawaga wadda ta zo daga ƙasar Rasha. Daga ciki akwai minista na ma'adanai na ƙasar Rasha. Ina ga wannan karan ne ya taɓa zawa ƙasar nan. Sannan bayan shi ina ganin akwai wasu tawagogi cikin tawagar tashi ma akwai masana da kuma wanda suke da kamfanoni a can. Cikin wannan tawaga da aka zo, an zo an sa hannu bisa kan cewar uranium namu na ƙasar mu ta Nijar, yau ina ganin Rasha ce za a zamanto tana haƙo shi. Sannan an yi magana ma abin da ya shafi makami a nukiliya ko? To idan aka ce nukiliya, ana magana wutar lantarki. Yau kuma wutar lantarki tana ɗaya daga cikin jigo na tattalin arziki na kowace irin ƙasa ta duniya. Sannan an yi magana fannin noma ma. Ita Rasha nan kowa ya sani wannan yanki ɓangaren noma, ina ganin suna daga cikin ƙasashe wanda ake sawa a cikin duniya. To ba nan gizo yake saƙa ba. Wato shi wani uranium daga hannun su muka amso shi. Mun amso shi daga hannun ƙasar da ta mu mulkin mallaka.
Wato Faransa ko
Faranshi. Ita kuma Faranshi daga cikin ƙasashe na Turai akwai waɗanda suke cin albarka wannan uranium namu. Tunda ita Faranshi ai tana da santarar ma'ana nukiliya ta wutar lantarkin ko. Kuma yana ganin da uranium ɗinmu ne mafi yawa ta yi cin amfanin wannan nukiliya tata. To akwai wasu ƙasashe ma ina ganin wanda suke amfani, suke sayan wuta a hannun ita Faranshi ɗin. A nan wurin wata kokowa ce sabuwa wadda take in so samu ne ya kamata mu al'ummar ƙasa mu maido hankalinmu bisa wannan guri da aka sa a gaba, da fatan Ubangiji Allah sa a cin mushi. Sannan yau a matsayinmu na 'yan ƙasar Nijar, wannan wani tarihi ne wanda in har ya tabbata, to sai mu gode Allah an yi shi da ranmu da lahiyarmu, kuma abin da kowane ɗan Nijar ne bai tsammani haka za ta faru.
Hatta ita kanta ƙasar ta Faranshi ai bata tsammanin haka. Kuma yau duk mutumin da yake da lissahi da tunani ba namu ba, tunani na bayanmu wanda za su zo, yana iya jingina ma waɗannan shugabanni na yanzu, wannan namu wanda suke riƙon ƙwarya a yanzu. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ba, ba ƙaramin jajircewa ba ce ba. Kuma kamar na gaya ma, yanzu ne kokowa take sabuwa. Tunda cikin tsarin dama tahiya ce ake, mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Mu mun ce ba mu yarda ba, su ma kuma ba yarda ba za su. To nake ganin a nan wurin fata da kuma tunani da lissahi ta yadda za mu yi mu kama wannan abu ya tabbata, mu kuma yi fatan ya tabbata ɗin. Tunda ai mun ga illa ta rashin wutar lantarki da aka yi juyin mulki, ai kaga farkon fari da wannan wuta aka fara mu azaba ko ake mu ta leƙo ta koma, ta leƙo ta koma. In ka ɗauka tun daga asara ɓangaren wanda suke aiki da wuta, da asara ɓangaren abin da ya shahi kukan ku gidan tele-tele masu zaman kansu. Ai kun ga wanda suke da injina na wuta sun rinka sayan man diesel ko gazuwal ma'ana. To kaga wannan abu ne wanda ya shigo ba tare da an shirya ba. To kaga yau in aka ce muna da nukiliya, muna da wuta tamu ta kanmu, wato na farko dai duk ƙasar nan, duk inda ko gari ko ɗaki biyu ne, ana iya sa mishi wuta. Wutan nan za ta yi arha, za a yi kamfaninnika na ayyuka, har ma wasu ƙasashe na zuwa cikin ƙasashen mu su kawo kamfaninnika wanda suke aiki da wutar lantarkin nan. To kaga a nan wurin za a yi aiki, zai zamanto a samu ragowa ta zaman banza, kuma ƙarfin tattalin arzikin ya ƙaru. Amma fa kamar na gaya ma fa, aiki ne ba na wasa ba.
Shin akwai amannan cewa wannan cibiyar ta samar da wutar lantarkin zai tabbata, kan abin ya zama magana ce akan takarda da kuma fatar baka, kamar yadda aka ga yau tsawon shekaru kenan ana zancen baraji na Kandaji, wanda kuma har yanzu mafarkin 'yan Nijar bai tabbata ba na ganin wannan baraji ɗin ya tabbata?
Eh, lokacin ba guda ba ne.
Na'am.
Yau ita in ka ɗauki ƙasar Rasha, ai kaga a wani lokaci da su da China, ai ƙasashen na Turai da duka yankin su America ɗin da sauransu, ai kukan da suke yi har kullum wa'annan ƙasashe za su shigo cikin ƙasashen Afirka. To kuma ƙasashen Afirka ai suna suka tara, kowace ƙasa da irin muhimmancinta a wurinsu, kowace ƙasa da irin arzikin da take Allah ya hore mata wanda suke buƙata. Daga cikin ƙasashen nan namu guda uku, yau babu wata ƙasa wadda ta zame ma ƙasashen nan na Turai da ita kanta Amerika, ba ƙasar da ta zame musu illa kamar tamu wannan uranium ɗin. Sannan ita Rasha ba za ta yarda ba a halin da yau take fatan cewar ta sami yarda na ƙasashenmu na Afirka ta mai da wannan abin ya zama tarihi. Ina tabbatar maka wani abu, in har ka ga ba a yi shi ba, to wani abu ne mai ƙarfi wanda yake, amma zai fito, za su jaraba kar a yi shi, su ƙasashen na Turai za su jaraba kar a yi shi ɗin, musamman ita kanta Faranshi. To amma su kuma ƙasashen da suka yi wani rini har suka sa hannu, su kuma ba za su rasa ƙasa a gwiwa ba, saboda yau kumya ce a gare su, ci baya ne a gare su cewar su haɗa su ƙi cikawa. Na gaya maka yanzu aiki mu 'yan ƙasa mu ne ya rage wa. Wannan tunani da wani cece-kuce da wasu hirarraki na hwada da wani zage-zage da wani zarge-zarge, lokaci ya yi na mu tattara shi mu maida shi share guda, mu zo mu yi yunƙuri na cewar mu ba da goyon baya a tabbatar da wannan aiki, saboda mu ma mu kafa tarihi. A waye gari waɗanda aka yi ba su da wayo, ya zama tarihi su san ya aka yi wannan abun, wace hanya aka bi aka yi wannan abun. Wato 'yancin da ake faɗi shi kanshi wannan yana daga cikin 'yanci babba mai mahimmanci. Yau a ce uranium ɗinmu ne, nukiliya ta wuta wadda take da aiki da uranium, ko muna da uranium ɗin. To ka ganin wurin mun ƙwato daga cikin 'yanci uku, mun ƙwato guda kenan. Kuma kamar na gaya ma, ƙarfin abin da ya shafi wutar lantarki ba ƙaramin tattalin arziki ba ne ba a cikin ƙasashe da dama. To ita kuma ƙasar da ta yi wannan niyya yau ta san me yake jiranta, cewar ta yi wannan alƙawali ba ta cika ba, wancan ƙasashen da suka mata ca a Hatta yaƙin nan da ake na Ukraine da sauransu, ai dama ma na kal ita Rasha ta shigo cikin ƙasashen namu ne. Sannan in ba mance ba, a tarihi nan da shekaru 3 zuwa 4 sun yi wani taron sa a Ingila ai, inda tsohuwar firaminista ta Ingila Angela Merkel ta tashi ta ce Ta Jamus, a lokacin tana firaminista a Jamus, ai ta tashi ta ce yau su menace, wato tashin hankalinsu a duniya babu kamar China da Rasha.
Jamus.
Ya ba wani tashin hankali bai na yaƙi, tashin hankali na cewa za su shigo cikinmu saboda su bunƙasa mu abubuwan mutum da ai da gari ne, garinmu ne ake tuwo ana ba mu a hannu. Yau aka ce a za a yi tuwon muwa mu ka kwano. A jiya horon shi doka irani nan take, ai batun mu zancen santaran na wuta ba, kuma ta san sarai wuta ce ta aro muke aiki da ita ko. To kuma aka samu wanda a'a, uranium ɗinmu ne amma za su mu santaran na wuta. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba.
Ma'ana ga abun da nake so, ni kuma ga abun da zai yi.
Madalla, kamar yadda China ta tona man fetur ta matatan mai. Tun da yau da ban mu da wannan tacaccen man da mun shiga uku. Suna iya bige jirgin ruwan in muka so tacaccen man, shari ne sun iya shi. To kaga nan wurin nake ganin kamar na gaya ma yau su wannan shugabanni na mulkin soja na riƙon ƙwarya, a jinjina musu, kuma an yi jan ƙoƙari, kuma mu 'yan ƙasa mu daure mu kama mu ga da za a yi wannan aiki ya tabbata. Wannan rarrabuwar kawuna da cece kuce mu jingine share ɗaya, mu yarda da cewar a'a, wannan abun in ya samu, ko da mu ba mu ci amfanin shi ba, baya za ta ci amfanin shi, kuma ba abu ba ne wanda za a yi shi yau ya lalace yau. To wannan yana daga cikin dukkan lissafi da ya kamata a ce mun yi, mun ka gudunmuwar mu wannan abu ya tabbata, saboda ba ƙaramin abu ba ne ba. Kuma in muka duba ya shegantakar da aka mu jiya ta wuta, to duka idan mu da tamu ce za mu yi tamu, kuma wannan wuta ta yi ƙarfin Nijar, na yi imani muna iya saida ma wasu ƙasashe ma ita. To shi yasa na ce maka abu ne mai kyau, alheri ne. Fatan da za mu yi, Ubangiji Allah tabbatar da shi, ya kasance an yi shi muna ji muna gani. Kuma duka wani abubuwa da muka ɗauka da farko na hoshin zuciya da wasu tunani namu na kanmu wanda ba za su damu ba, mu da share guda, mu kalli ƙasa kuma mu kalli menene za a ma ƙasai, kuma aka mata menene riba shi. Yana daga cikin lissafin da za mu riƙa yi a yanzu.
Kamar misali, idan aka yi la'akari da akan wannan hulɗa tsakanin ƙasashen na AES da kuma ƙasar ta Rasha, mun ga shugaban ƙasar Mali shi ya je Rasha da kanshi, na Burkina Faso shi ma ya je. Shin hakan na nufin domin tabbatar da kima da kuma darajar Nijar ne yasa shi shugaban ƙasar bai je ba, su da suke so su zo a yi magana a nan gida?
Yo, kamar yadda na gaya ma ne, tasirin ba guda ba ne, kowace ƙasa da irin matsayinta a duniya. Kamar mu bani Adamu ne da Allah ya yi mu, to ko da yake mu ciyaye ba wanda ya wani sai mu jin tsoron shi. Kowace ƙasa da irin tasirinta. Tasirin mu yau, baka iya warga zama Afirka tukun sai ka samu Nijar. Na ɗaya kenan. Na biyu, faɗin ƙasanmu da kuma iyakokin da muka gama. A lokacin da aka yi juyin mulki da aka ce ka horon shi ta tado jirgin sama ya shigo ƙasar Nijar, sai da ta soke jirgi 12 a ranar. Ba Nijar ba za su sabka, dole sun biyo ta Nijar. Da mu da su ba guda ba ne, mu muke da uranium, su ba su da uranium. To kaga wannan shi uranium yau kukan da aka yi, ai wani lokaci ma an yi shari an ce da muka riƙa hulɗa da Iran ake zargin za mu saida ma Iran uranium. Mu muke da makamun da mu muke da arzikin da yake iya tarwatsa duniya, su sun sani su Turawa. To kuma yau Allah ya kawo, tunda ta ya ce ake ta ƙarhi, in baka da ƙarhi ka rungo mai ƙarhi. Kuma na gaya maka wannan tsari da ka gani da wannan yaƙe-yaƙe na Rasha, ai lissahi ne su Putin da su da China ba tun yau ba suka yi wannan tsarin ba na shigowa ƙasashen mu na Afirka, ba yau ba ne. Tsari ne wanda sun yi shi fiye da shekara kusan ina iya ce ma 15 zuwa 20. Ai a wani lokaci kullum abin da ake cewa China ta mamaye Afirka da bashi, China ai haka ne suke huɗu su ƙasashen Turai ko. To bashin nan na shari ma ake ba mu na Bankin Duniya, na cewa akwai abin da bai wahi a ce sai ma mun yi a ba mu kuɗin ko. Yau su bashin su me sunan su ma na shari ne. Wato wannan tsari Putin ba zai fasa wannan ba har abada, ba za su tsaida shi ba, sai dai in ma yaƙin duniya na uku za a yi, sai dai a yi, Putin bai tsayawa wannan manufar da ya ɗauka bai haka ita China. Sannan kahin Putin ya shiga wannan tsarin, ina ganin har matar shi ya saki da ɗiyan shi, matar shi da ɗiyansu biyu, ya zamanar da ita cewar Za su yi rabuwa wadda take dokarsu ta can ta amince. Ya nuna mata cewa akwai abin da zai shiga wanda bai da lokacinsu. Amma kuma duk Rasha ba wanda ya san inda suke heshi. To wanda ya wannan niyya, akwai wani wanda ya isa ya dakatar da shi? Wato an yi niyya ne na cewar lokaci ne, zamani ne, shi kuma zamani Allah ne. Mai su can ba su yarda da Allah ba. To wannan ina tabbatar maka cewar ni dai na hi tunanin mu maimakon waɗannan ƙasashe na Rasha. Rasha ba za ta wasu wani abu muddin ba sai dan an ɗauke ta daga doron ƙasa. Yayin ta rage tamu mu 'yan ƙasa da mu da waɗannan shugabanni namu, ya kasance kamar na gaya ma, mu ba da goyon baya wannan aikin ya tabbata, a maimakon mu riƙa saci faɗi da kuma wasu abubuwa, wasu muhawarori wanda suke ɓata ma mutane rai ko kuma wani tunani wanda bai da amfani. Mu komo tunanin cewa daga cikin gwagwarmayar da aka yi, daga cikin wahalhalun da muka sha, mun ciwo abu guda kuma mai mahimmanci, shine nukiliya ta wutar lantarki, kuma wuta tamu wadda za mu iya ɗauka har mu saida. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ba, mu fatan kawai ya tabbata.
Na bari mu shiga wani mataki da ƙasar Amerika ta ɗauka a cikin wannan mako da muke ciki, shine na soke ba da takardar visa ga 'yan Nijar da ke son zuwa ƙasar ta Amerika, illa banda na ɓangaren na diplomasiya da kuma na hukumomi da ke son na hukumomi na ƙasar ta Nijar. Ya kake ganin wannan matakin da ƙasar ta Amerika ta ɗauka, duk da yake cewa shugaban na ƙasar Amerika yana ci gaba da ɗaukar wasu matakai na ƙaƙaba haraji ga waɗansu ƙasashe na duniya?
To, wannan tsari babu hankali a ciki. Wato Amerika gigicewa ne suka yi da shi kan shugaba Trump ɗin. Ai sun daɗe suna cewa su ne manya a duniya, kuma sun daɗe suna yin abin da suke so lokacin da suke so. Yau ƙarshen wannan ne ya zo, kuma ya zo, kuma ba su isa su tsaida shi ba. Haka za su yi ta yi, kamar a yanka dabba ne ta yi ta halbe-halbe, to dole mutuwa fa za ta yi. Wannan halbe-halbe bai hana ta mutu. Shine.